To, abinda za a iya cewa, abinda al'umma da dama suka daɗe suna jira a cikin rigimar Adam A. Zango da Hadiza Aliyu Gabon, bayyana Sarki Ali Nuhu a cikin rigimar. Wanda mutane da dama sun san cewa idan wata turka-turka ta faru a cikin masana'antar Kannywood, akan samu a ji shiru a ji ɗib. Kuma wasu da dama suna cewa manya su sa baki idan abin ya kasance. To kuma abin da aka fi so, idan manyan sun sa baki, ya zama sun kawo maslaha a tsakanin juna. Wasu kuma manyan manyan banza ne, idan wani abu ya faru, maimakon su kawo maslaha sai su ƙara hargitsa rigima a cikin abin da yake kasancewa. Kamar yadda aka sani, akwai munafukai a cikin masana'antar Kannywood, kuma manya ne wanda su suke haddasa rigima. Akwai kuma matsakaita waɗanda ana ganin ba manya ba ne, amma suna tsaye tsayin daka wajen saisaita tsakanin al'umma. Duk da dai manyan ba duka za a ce an taru an zama ɗaya ba, amma akwai wanda da dama ba a ganin hotonsu ko kuma rubutunsu, wasu ba su da shafuka ma a cikin sashin social media, amma wata fitintunin da wasu musifin da suke faruwa a cikin masana'antar suna da hannu a ciki. Akwai waɗanda kuma da dama idan rigingimin sun zo irin waɗannan kasancewa, sai dai wasu su shigan musu. Kamar yadda aka sani cewa Ali Nuhu da dama idan an masa rubuce-rubuce ko cin mutunci a social media, ba shi yake tsayawa tsayin daka ya kare kansa ba, sai dai wasu mutane da dama, masoya da kuma waɗanda ya morawa a cikin masana'antar Kannywood da kuma al'ummar gari da suke ganin kawaici da kara irin tasa, su shiga masa wannan rigimar. To haka aka yi ɓangaren Hadiza Aliyu Gabon da ita da Adam A. Zango, kamar yadda ake gani a cikin wannan turka-turka. Wanda dai kuma ana ganin turka-turkar cewa wasu mutane ne suke haɗa ta da wata manufa, amma dai da har kullum abin da ake nema idan an samu matsala, ma'ana dai idan hankali ya ɓata, hankali ne ke zuwa ya nemo shi. Irin Sarki Ali Nuhu mutane ne masu hangen nesa. Idan wani abu ya faru, ba su fiye sa baki nan take ba, sai sun yi kyakkyawan nazari kuma sun yi bincike na kowane ɓangare, sun ji abin da ya kamata su tattauna a kansa. Idan ya kamata su kira waya, su kira waya. Idan kuma ya kamata su kira wanda abin ya faru da shi, su fara zaunawa da shi kafin duniya ta fara jin maslaha ko sulhu a tsakani, sukan yi hakan. Shi yasa da dama mutane ba san irin tattakaruwar da Ali Nuhu yake yi akan wasu abubuwan ba, sai idan an fito da su an zo an sanar da al'umma a cikin social media, sannan ake fitowa a jinjina wa sarkin akan abubuwan da yake aikatawa. A kwanakin baya kaɗan an jinjina wa shi Sarki Ali Nuhu, wanda Adam A. Zangon da kansa shine ma ya masa godiya ganin yadda ya ɗauki nauyin lalurarsa da yake a kwance a asibiti, wannan karaya da ya samu, wanda kuma an ga Ali Nuhun ya zo ya maganganu da dama na cewa shi wannan ba wani abu bane, ya saba yin irin waɗannan abubuwan. Amma duk da dai hakan, Adam A. Zangon ya yi godiya da sauran jama'a da suka ga abin, wanda ba san cewa Ali Nuhu yana tsayawa mutane tsayin daka akan al'amura ba idan wani abu ya kasance. Ita dai Hadiza Aliyu Gabon, abin da ya faru da ita da Adam A. Zango ba sai mun maimaita ba, mun gabatar a cikin shirinmu da ya gabata. Za mu tafi kai tsaye tsakanin abin da Ali Nuhu ya furta a cikin wannan rigima. Wanda kafin hakan akwai wanda dama ba su ga bidiyon mu da ya gabata ba, wanda shi Adam A. Zango din aka dinga shafuka da dama suna maganganu a kansa cewa Hadiza Aliyu Gabon ta yi ɓangarenta na tattaunawa da mutane da suke yi, amma babu hotonsa a cikin wannan ɓangare. Wanda abin haushi da ya ƙara ba al'umma haushi, musamman ɓangaren masoya Adam A. Zango, sun ga hoton wani G Fresh, ɗaya daga cikin wasu masu ɓangaren social media, wanda kuma ba jarumi bane ma a masana'antar Kannywood. Sun yi mamaki yadda ita Hadiza Aliyu Gabon ɗin ta fifita shi G Fresh ɗin a kansa, sakamakon in an ga hoton Ali Nuhu da su Yakubu Muhammad, abin ba zai iya taɓa Adam A. Zango ba saboda kasancewar yana gaba da su ko kuma ba suna gaba da shi. Amma kuma ɓangaren wanda yake gaba da shi, shi G Fresh, yana ganin bai kai shi Adam A. Zango ba, a ɗauko shi a sa shi a cikin wannan talk show ɗin kamar cin fuska ne da cin zarafi. Wanda kuma da dama an san cewa irin morawa da shi Adam A. Zango ɗin ya yi wa Hadiza Aliyu Gabon ɗin, G Fresh ɗin bai kama kafar ɗan yatsansa a cikin irin yadda ta taimake shi ko ya taimake ta ko suka dinga mu'amala a baya ba. An san ko mu'amala ta kasance tsakanin jarumi da jaruma, amma dole da ɗaya zai taimaki ɗaya. Idan kuma ta kasance, an san dole Adam A. Zango shine wanda ya taimaki Hadiza Aliyu Gabon. To mu dakatar da wannan dai, mu tafi ga dangadan kan maganar Sarki Ali Nuhu, wanda shi uba ne a cikin masana'antar Kannywood kamar yadda aka sani. Kuma Ali Nuhu yana tsayawa tsayin daka, ba ma rigima a kansa ba, kamar yadda akan zage shi ya ɗauke kai, yana tsayawa tsayin daka idan wani abu ya faru, ya tsaya har sai ya gano bakin zaren, kamar yadda muka sanar a baya cewa ya zama dattijo na arziki. Wanda ba Sarki Ali Nuhu ne ya kamata ya dinga yin irin waɗannan abubuwan ba. Akwai iyaye da dama da suke fitowa a cikin iyaye wanda za su tsaya tsayin daka.
Amma kuma ba su ɗauki wannan gabarar ba, sai sarkin dai shine ya amsa sunan nasa na sarki. Hakan ta nuna cewa tunda Adam A Zango a baya ya kira kansa da Yarima, ma'ana Prince Zango, to Ali Nuhun dai ya zama ubansa kenan. Ta inda aka ce ga sarki, aka ce ga Yarima, to an san ɗa da uba ne. Haka za mu kawo muku wannan cikakken shirin. Idan kun danna subscribe, za ku ga abin da yake kasancewa, abin da Ali Nuhun ya faɗa a cikin shirin namu na gaba. Minti 5:30 da aka ɗaukar wa shirin ne ya cika. Ku danna subscribe don ci gaba da ganin shirye-shiryen namu.